Ambaliyar wadda mazauna garin suka bayyana a matsayin wadda ba su taɓa ganin irin ta ba. Malam Mahmud Abihi, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar, na daga cikin waɗanda ta shafa.
Da ya faru ne wajen ƙarfe 6 na asuba. Kuma daga nan ne gaskiya ruwan nan ya fara bankaɗowa yana ta rushe gidajen mutane. Ni kaina nan da nake magana da kai ina tsaye a hilin gidana, gidan ya koma fili ba ko ɗaki ɗaya tsaye, kuma ɗaruruwan gidaje suka rushe. Ga mutane nan ko ina tsaye ba su da wurin kwana, ba su da kuma yadda za su yi. Mutane sun mutu da yawa gaskiya. Yanzu dai an ce an ciro gawa 40 da wani abu yanzu haka, kuma gawawakin na ana ta cirowa.
Shi ma wannan ga abin da ya ce.
Sunana Jafar. Wannan ruwa dai gaskiya ba mu taba ganin irin wannan ba, saboda mu ma dai gidanmu komai ba mu cire gidanmu ba, amma dai Allah dai ya sa dai rayuka cikin gidanmu ba wanda dai ya abun gaba.
Ita kuwa Aisha Babangida ta nemi da a kai musu ɗauki.
Jarabawa ya zo mana Makwa, an rasa rayuka, an rasa dukiya. Jama'a ku taimaka mana, a taimaka mana a Makwa. Jama'a ku taimaka.
Zuwa yanzu dai ba a kammala tantance adadin waɗanda suka rasa rayukansu ba, kamar yadda mataimaki na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Muhammad Rabiu ta Tabu ya shaida min.
Ba wanda zai iya gaya ma cewa hai ga misalin mutanen da suka rasu na ai ba gida ɗaya bane, gari dai ba hanyar dai da za a wuce a Makwa yanzu nan ko ina kare yanzu nan ruwa na ta zuwa, ba ƙaramin ruwa bane.
Ambaliyar ta kuma jefa matafiya cikin zulumi sakamakon mamaye hanyar da ta haɗe yankin kudu maso yamma da arewacin Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tsare-tsarensa na tattalin arziki sun fara haifar da ɗa mai ido, kuma yanayin matsi da 'yan Najeriya suka shiga ya zama labari. A jawabinsa na cika shekaru 2 da karɓar mulkin Najeriya, shugaba Tinubu ya gode wa 'yan ƙasar dangane da haƙuri da suka yi kan tsare-tsarensa da suka janyo wa ya ce wanda suka zamo ya zama dole. Shugaban ya ce da yardar Allah sauye-sauyensa a fannin tattalin arziki sun fara aiki, kuma an kama hanyar samar da ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki wanda kowane ɗan Najeriya zai yi alfahari a kai. Wani rahoto da ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta fitar kuwa ya ce sama da mutane 1000 aka kashe a sassa da tsakiyar arewacin Najeriya tun daga lokaci da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya karɓi rantsuwar kama aiki, wato shekaru 2 da suka gabata, inda ta zargi gwamnatinsa da gazawa wajen daƙile yawaitar hare-haren masu ɗauke da makamai da kuma rikicin kabilanci. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Amnesty International ta zargi gwamnatin shugaba Tinubu da gazawa wajen kare mutanen da ke cikin yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula da kuma gungun miyagu da ke kai hare-hare a ƙauyuka da kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane. Kazalika rahoton ya ci gaba da cewa a yankin tsakiyar Najeriya rikicin makiyaya da manoma ya janyo asarar rayuka baya ga rikice-rikice masu alaƙa da addini ko kuma ƙabilanci. Binciken da Amnesty ta yi dai ya nuna cewa a cikin shekaru biyun wannan gwamnati akalla mutane 10,217 aka kashe a har-haren da 'yan bindiga suka kai. Jihar Benue da ke yankin tsakiyar ƙasar ita ce kan gaba na adadin mutanen da aka fi kashewa da yawansu ya ta sama 6,896, sai kuma jihar Filato inda aka kashe mutane sama da 2,600. Ko da yake cikin jihohi bakwai da Amnesty ta bincike a kansu, babu jihar Borno wadda ake yi wa kallon cibiyar tashe-tashen hankulan masu tayar da ƙayar baya waɗanda ke addabar yankin arewa maso gabashin Najeriya tun a shekarar 2009.
'Yan majalisar dokokin Ghana da dama daga babbar jam'iyyar adawa ta NPP sun ƙauracewa zaman majalisar jiya Alhamis domin yin tir da ci gaba da tsare wani ɗan adawa Berna Antiwa Bosiako. Mr. Bosiako, wanda aka fi sani da Chairman Wontumi, jigo ne na adawa a yankin Ashanti wanda ya shafe sama da sa'o'i 48 ana tsare da shi a ofishin kula da laifuka da suka shafi harkokin tattalin arziki da ke Accra, babban birnin ƙasar, kamar yadda 'yan majalisar NNPP suka sanar. Ana tumarsa ne da laifin haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da kuma zargin karkatar da kuɗaɗe da suka shafi bankin shigo da kaya na Ghana, Exim Bank. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. An zaɓi Sidi Ould Tah a matsayin sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka a Alhamis ɗinnan, inda zai maye gurbin Akinwumi Adesina na Najeriya. An gudanar da zaɓen ne bayan taron shugabannin manyan gwamnonin bankunan ƙasashen Afirka a birnin Abidjan. Ga Rukayya Abba Kabara da ƙarin bayani.
Ɗan asalin ƙasar Mauritania, Sidi Ta, ya sami kaso 76.18 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da ya gudana a Ivory Coast. Samuel Mozelo Maimbo, ɗan asalin Zambia, shine yake biye masa baya a matsayi na biyu da kaso 20.26. Bayanai sun ce Ta zai shiga ofis a 1 ga watan Satumba mai zuwa, inda zai karɓa daga hannun Adeshina da ya shafe shekaru 10 yana jagorantar AFDB. Yayin taron kwamitin zartaswar bankin da ya ƙunshi gwamnonin bankunan ƙasashen Afirka, an gudanar da zagaye sama da uku na zaɓen kafin daga bisani a ayyana Ta a matsayin sabon shugaban. Ta yayi nasara kan 'yan takara huɗu da suka haɗar da Samuel Mambo na ƙasar Zambia da Ahmadu Hot na ƙasar Senegal da kuma Abbas Muhammad Toli na Chadi, sai Suwazi Tabalala na Afirka ta Kudu. An dai haifi sabon shugaban bankin Ta a ƙauyen Madarda da ke ƙasar Murtaniya a shekarar 1964, kuma yana da digirin digirgir kan tattalin arziki daga jami'ar Nice ta Faransa.
Tsohon shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila a karon farko ya bayyana a birnin Goma da ke hannun 'yan tawayen M23, inda ya tattauna da shugabannin addinin yankin da masu ruwa da tsakiya jiya Alhamis. Kabila, wanda ya fice daga ƙasar tun shekarar 2023 kuma yake mafi zamansa Afirka ta Kudu. Congo na neman sa ruwa a jallo bisa zarginsa da laifin cin zarafin bil'adama saboda goyon bayan 'yan tawaye a gabashin ƙasar. Har ila yau gwamnati ta yi yunƙurin dakatar da jam'iyyarsa ta siyasa tare da ƙwace kaddarorin shugabanninta, bayan da a makon jiya 'yan majalisa suka cirewa masa rigar kariya wadda za ta ba da damar gurfanar da shi gaban kotu. Labaran kuke sauraro daga RFI. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ƙasa da ƙasa sun yi Allah wadai da sabon matakin Isra'ila na sake gina sabbin matsugunan Yahudawa har guda 22 a gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye, wanda shine mafi girma da ta taɓa yi cikin shekaru da dama. Sanarwar ministan tsaron Isra'ila Katz da takwaransa na kuɗi Bezalel wato Smotrich sun tabbatar da cewa sabon matakin zai halasta matsugunan da masu share wuri zauna suka gina tun farko, matakin da wata ƙungiyar Yahudawa a Isra'ilan ta yi tir da shi. Leo Amihai shine shugaban ƙungiyar ta Peace Now a Isra'ila.
Well, it's a very dramatic decision, which will target directly the possibility of ever having a political agreement.
Wannan mataki ne da kai tsaye zai shafi ƙoƙarin da ake yi na warware wannan rikici cikin lumana ta hanyar samar da ƙasashe biyu. Isra'ila na ƙoƙarin ganin hakan bata samu ba. Kafa sabbin matsugunai har 22 yana nufin akwai hanyoyi, bankuna wanda za a buƙaci jami'an tsaro. Wannan wani mataki ne da kai tsaye Isra'ila ke sanar da duniya, wanda ke nufin cewa ba ta da niyyar kawo ƙarshen wannan rikici da Falasɗinawa. Yana nufin cewa za mu ci gaba da mamaye yankunan Falasɗinawa da gina matsugunai. Kuma idan muka fahimta da kyau, wannan ita ce manufar wannan gwamnati da ministocinta hatta kan zirin Gaza.
In this government are also saying the same for the Gaza Strip.
Leo Amihai, shugaban wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama a yankin Yahudawa. Wani jami'in ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ya banna cewa kunshin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta gabatar na nufin ci gaba da kashe al'ummar Gaza da kuma haifar da yunwa, yayin da ya ce suna yin nazari domin ganin ko za su amince. A jiya Alhamis, sakatariyar yada labaran fadar White House Karoline Leavitt ta bayyana cewa Isra'ila ta gamsu da ƙudurin tsagaita wutar, kuma wakilan gwamnatin Trump na Gabas ta Tsakiya wato Steve Witkoff ya miƙa shi ga Nasiru Sani.
To, barka da aiki.
Jamuje.
Yawwa, zan fara ne da yadda ake kewayawa da kofin gasar wato zakarin nahiyar Turai na UEFA kenan.
Yayin da a gobe za a kawo ƙarshen Za a buga wasan ƙarshe ba?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Yanzu haka dai kofin na birnin Munich na ƙasar Jamus gabanin fafata gasar ƙarshen kamar yadda ka faɗa, wanda za a ɓarje gumi tsakanin Paris Saint-Germain da Inter Milan. Shahararren ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Sifaniya Andre Iniesta ya zage damtse wajen fitarwa kamfanin isar da saƙonni na FedEx kitse a wuta a wannan fitacciyar gasar da za ta kankama a filin wasa na wato Olympia Park. Wannan gasar dai gasa ce da ke ɗaukar hankalin ɓangarori da dama na rayuwa, wanda ya haɗa da hukumomi da kamfanoni da al'umma da kuma 'yan uwa da abokan arziki na masu buga wannan wasa. A ranar Asabar da ƙarfe 9 na daren agogon Afirka ta Tsakiya ne za a yi wannan kare jini biri jini a gasar cin kofin zakaran Turan, wadda kusan ita ce gasar ƙwallon ƙafa da za a fi baiwa hankali a wannan lokaci, wanda yanzu haka ma ko ba a wannan lokaci ba dai yanzu haka.
'Yan wato magoya bayan 'yan wasanni suna nan suna ta
Kasan gasar cin kofin duniya ne wataƙila kaɗai ke ɗaukar hankali fiye da Champions League.
Kwarai da gaske. Champions League, haka ne. To sai kuma batun majalisar dattawan Faransa da ta kafa wata doka da ta hana mata amfani da hijabi a harkokinsu na wasanni. Kamar dai wato yadda aka saba bayar da wato kamar dai yadda aka saba a baya, kamar a watan Janairun shekarar 2023, matan sun saba a fafatawa a wasanni suna amfani da hijabinsu irin ɗan ƙaramin nan dai wanda dai zai nuna cewa eh lallai wa'annan wa'ansu ne na daban masu addini wanda kuma suna bin ƙa'idojin addininsu.
Kasan su Faransa a dokokinsu babu wani abin da ya shafi addini a harkokin yau da kullum. Kama makarantu ne ko wasanni ne ko me, ba za ka nuna alaman kai kana bin
wani addini ba. Haka ne. To dai game da wannan amfani da hijabi, sai gashi kuma daga bisani an fito da wannan doka a daidai lokacin da su matan suka fito domin zuwa wani yanki na Paris domin buga wannan wasa na ƙwallon kwando.
Eh, an ce ma ai za a haranta shan taba sigari a filin wasanni da haraba da ko ina.
Ya kamata.
Eh, wannan wani sabon mataki ne da shi ma yanzu haka gwamnati ta gabatar.
To Allah ya bada sa'a. To yanzu sama da shekaru 2 kenan dai da hana Sila shiga gasar, inda a yanzu haka dai sai a wato ƙungiyar Amnesty mai kare haƙƙin bil'adama ta ce ai irin waɗannan wato matakai ko kuma dokoki ne ta daɗe tana wato yaƙi da su, saboda wannan wata alama ce ko kuma wata hanya ce ta hana wata al'umma taka rawar gaban hantsi a ɓangarori daban-daban.
To muna godiya Nasiru Sani, sai an jima kuma.
To san da aiki.
To kamar dai yadda aka saba a kowane mako, a wannan juma'a ma jaridar Hausa ta Aminiya da ta sake fitowa ɗauke da labarai da suka shafi fannoni daban-daban na rayuwa. Domin jin wasu daga cikin abubuwa da jaridar ta ƙunsa kuma, Nura Ado Suleiman ya tattumbi editan wannan jarida Sagir Sale Kano.
Babban labarinmu labarin wata daɗaɗɗiyar makabarta ce da ta fi shekara 500 ana binne mutane a cikinta a nan wato arewacin Najeriya.
500.
Ta fi shekara 500 ma, ƙwarai da gaske. To amma taken labarin namu shine makabarta mai shekaru 500 da ta koma maɓoyar 'yan daba. To kuma bacin nan akwai labari da taken kirarin Kano ko da mai kazo an fika ya fara ɓacewa. Wannan shine taken da Kanawa ke bugun ƙirji da shi cewa ko da mai kazo an fika. To amma kuma halin da masana'antu ke ciki da kuma ci gaban harkokin kasuwanci da wasu matsaloli sun sa wasu wuraren na neman yi wa Kano ɗin fintinkau a wasu ɓangarori, musamman harkar kasuwanci da masana'antu. To sai muna da labari da taken bashin da ake bin Najeriya zai ƙaru zuwa naira tiriliyan 183. Wannan na zuwa ne in bacin buƙatar da shugaban ƙasa ya miƙa wa majalisa na nemo ƙarin basika daga ƙasashen waje, wanda basukan da yake nema a wannan karan sun haura naira tiriliyan 39.
Babbar magana.
Kaji. To sai kuma labarai daga ɓangarenmu na al'ajabi.
Haka.
Muna da labarin wani matashi da kotu ta yanke wa hukuncin zaman gidan yari saboda kibarsa.
To fa. Ka san an ce kuma shari'a saɓanin hankali.
Shari'a wai an ci saɓanin hankali ƙwarai
da nashi, amma dai wannan alkali dai ya yi masa shari'ar gatari.
To kaji. To kuma bacin wannan akwai labarin ita kuma wasu mata da suka wato ita kuma ta yanke al'auran mijinta ta kuma cinye dokaji. Ce mai to ce maita ƙwarai da gaske. To kaji akwai wannan da ma wasu sauran labaran na al'ajabi. To a labarin wasanni abinda muka duba a wannan karan shine yadda Messi da Ronaldo suka shafe kusan shekaru 15 suna wa fitattun 'yan ƙwallon duniya kwalele da kyautar Ballon d'Or. Shekara 15 wato wannan kyauta ta gwarzon ɗan wasan duniya ya zame wa sauran 'yan wasan duniya Kwalele, sai dai su hango ko an yi hasashe, an yi hasashe, an taho, an taho, sai ka ji ta faɗa hannun Messi ko ta faɗa hannun Ronaldo. To mun rairayo fitattun 'yan wasa da irin zakakurancin da suka nuna a fagen wasan ta tamola da kuma yadda suke karewa, duk da wato irin yadda suka yi fice a duniya, amma dai kuma wannan kyauta ta gagare su.
Haka.
Ta ɓangaren wasanni kenan, sai kuma labaru na ƙasashen duniya. To mun dubi halin da ake ciki a yankin zirin Gaza da kuma irin turereniya ko da turmutsutsu da aka yi wurin wasosan kayan abincin agaji a yankin zirin Gaza a wurin rabon abincin tallafi. To sai Amurka, inda da yanzu shugaba Trump ya sa takunkumi ko ya dakatar da bada biza ga ɗalibai masu neman shiga Amurka zuwa ƙasar tasa karatu.
To an gaida Nura Ado Suleiman da bakonsa.